Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bayani akan tauraron Iskaf, tauraron gidan goma. Taskin al'asal kenan, sunan shi na Larabci Aqala, burujin shi Addalu, kaukabin shi Zuhal. Ban sa ɗan zayun ba. Zuhal yani. A zikirin shi ya Thabit. Daren shi shine daren Laraba, ranar shi kuma shine ranar Asabar, yinin shi kenan. Aya kuma ita ce: ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Shine wuridin a tauraron gidan hukuma. Sai wata fa'ida da na kawo wanda a kowane tauraro akwai ta, amma nan na ɗan kawo yau, darasin mai yiwuwa ɗan yi tsawo. A bari da in karanta tun da na rubuto. أقسمت عليكم يا أرواح العلوية بهذا الشكل أقل بحق رئيسكم والحاكم عليكم وبحق هذا الشكل العظيم، إن تفعلوا كما افعلوا جذب خواص خير شكل الشريف عقلا. بارك الله فيكم وعليكم أجمعين. العجل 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 العجل، الساعة الساعة الساعة، الوها الوها الوها. Wanda ya saba irin wannan aikin zai gansu a juye, to haka nan ne suke nan. Al'ajalu al'ajalu da farko, as-sa'a as-sa'a a tsakiya, sannan alwaha alwaha a ƙarshe, wanda mafi yawa zaka ga alwaha, al'ajal, as-sa'a ne. To anan haka yake kamar yadda ka gani a rubuce. A adadi ana karantawa 205 adad. Sai nazala, wannan shi ma akwai ƙarin bayani dai mu dai wuce, min babil fa'ida ne a taitu bihi. Nazala daga 1 zuwa 16. Nazala a gidan farko ana neman aiki ko ma wani iri ne, ko ta halin ƙaƙa an damu sosai. A gidan biyu kuma, wanda aka yi wa zane ko kuma wanda ya zo lokacin da ka yi zane, mutum ne mai son kanshi sosai, zai wahala ka ƙaru da shi, sai dai in shi ma yana da moriya da dangane da kai. A gidan uku yana nuna labari wanda aka yi wa zane mutum ne mai ɗan jiji da kai. A gidan huɗu kuma yana ba da labari gidanka ko kai da kai zane ko gidan wanda aka wa zane yana buƙatar 'yan gyararraki. Akwai guraren da suke ɗan buƙatar gyara. A gidan biyar yana ba da labari ana bincike akan wani abu wanda an kasa gane mishi, shay'un fi zulm, wani abu dai ne har yanzu an kasa gano ya ne, ana son mafita dangane da shi. A gidan shidda kuma yana ba da labari ta kamar masu zuwa da zawwa, abokan cinikayya ko kuma abokan harƙalla sun rage zawwa. A gidan bakwai kuma yana ba da labarin basir, rashin lafiya na basir ko zafi da kuma raunin mazakuta. Sai a gidan takwas yana ba da labarin mutum yana cikin duhun rai, ƙumci kenan, damuwa ya mashi yawa. A gidan tara kuma yana baka labarin kaɗan yi haƙuri, ɗaukaka na zawwa, amma ba da lintizar, bayan ka ɗan yi jira. Sai a gidan goma yana ba da labari in aure ne, in dai a gidan goma aka gani, ko wani mulki ake nema ko wata ɗaukaka, an ga iskafa a goma, to insha Allah zai tabbata abin nan. A gidan 11 kuma yana ba da labari, nan gidan duke shi ya zo, yana baka labari cewa za a samu kuɗi amma sai an ɗan yi ladabi. Gidan hukuma ne, dukiyar gidan hukuma yani sai an ɗan yi ƙasa da kai. A gidan 12 yana baka labarin ana yin wani lamari, harkatun, ana yin wani lamari wanda so samu ne gaskiya a haƙura yafi dangane da abin da ake nema. A gidan 13 tauraron Iskaf yana baka labarin yana hana ka kada ka yi gauga, amma wani abu ne kake so ka yi ya tabbata, ka ɗan yi haƙuri. So yake ka ɗan yi jinkiri, kada ka yi gauga tafiya ko kuma tambaya. Abin da ƙila za ka tambaya za a iya ma baka shi, ka yi haƙuri kaɗan. A gidan 14 yana bada labarin a gidanka fa abinci ya yi ƙasa, inkifadul atema, abinci ya yi ƙasa, babu abinci sosai. A gidan 15 kuma inkis yana bada labari kasala, ko kasala dai da Larabci ma haka ne, rashin kuzarin jiki haka nan, mutum yana ji kamar jikin shi na ciwo, ya mishi yawa a wannan lokacin da aka yi mishi bugu. A gidan 16, gidan ƙarshe, yana baka labarin cewa farjun ya hasul ba'da litala, bayan tsawon lokaci zaka samu warwara duk cikin lamarin da ake wanda ya kunci, a ɗan jira zuwa lokaci ayi addu'a kawai, insha Allah za a samu warwarar lamarin da ake ciki. Wannan shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu a tauraron gaba. Anan kuma nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullah.